Ya da hankalinka da wayanka zaka shekara 3 da mata ɗaya, baki aka yi maka? Mun gano wannan da kyau ko? Saboda me to? Duk ga 'yan matan nan ga su nan fululu, duk wata makarantar sakandare na 'yan mata ga su nan za ga sun yi layi yadda ka san yadda Allah ya ambaci ya ajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Batsa batsa duk islamiyya mata 'yan mata batsa batsa, haka ne ko ba haka ba? Kuna so ko ba ku so? Duk wanda bai san mace daga hannu, duk wanda ya daga hannu munafiki ne ko ma mace? Ai mace ƙurzance kenan. Annabi ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa. Ai ma in baka da mace baka da ni'ima kwata kwata, kuma sunanka da darajarka yayi ƙasa. Yana ce shugaban ƙasa goro, zaka ji daɗi? A ce sarkin garin ku goro, ba ci mutuncin ku ba, limamin ku goro, kima ku bai zube ba. Jama'a kuna fahimtar wannan? Matsalan ko matasan nan jaraba ne ke jin su ba. Sha'awa ce kawai ke sa auren. Sa ba zai tsaya ba natsuwa tunda bai da kuɗi. In ka da kuɗi za ka natsu ka duba, amma jaraba ke cin shi, ita ma jaraba ke cin ta. Allah Allah suke a haɗa su sauke wannan nauyin jaraba. Da yawa ba sun yi aure ne don su haihu samun zara'a ɗaya ba. Wallahi labarin jima'i kawai yake shi, kuma asmalan da zibi sun yi wa'azi sun ci haramun ne. To ba zai je zina ba, Allah Allah yake sa mata shi ma ya ɗanɗana je ake ji. Ana nan yana ɗani yana ɗani yana ɗani, bam kawai sai ciki. Bai shirya tarbiyyar ɗan ba, ita ma ba ɗan ta shirya ba, balaga ke cin su, jaraba ne ke ƙarƙaransu da balaga, sun ƙosa su masu yadda ake. Kamar yadda ya faru da wani bebe ne. Kwa labarin bebe? Uban shi ne mai aure, irin auren da na gata da ake auren kashe samari. A ranan da bebe ya shiga ɗaki, al'amura suka haska mashi. Ka san dattawan mu irin na da zaure suke dawowa bayan an yi sallah asuba, zauna suna lazimi kafin rana ta daga su sallan walha. Haka ne ko? Malam ya gado abu. Allah ya lazim. Kawai na zuwa sai ya ga baban shi zaune a kan buzu. Ya tsaya gefe shi, baba, baba. Ya tije ɗago kai kalle shi. Sai baba kun daɗe kuna mana wayo. Ya tije kada ke ce yaro yaro. Ya zo ya dinga ɗiban gara gara ya ƙare. Aka fara sha kawo kuɗin ce bani. Wannan ya galabaita ya rasa yadda zai yi. Ya zo ya samu dattijo zaune a kan buzun shi yadda ya saba. Ce baba, kagaran nan muryar sama take. Kun da kuna haƙuri a shi. Yasa idan kai aure sai a ce ka yi ne. Za ka sani, ka bari tukuna. Daga ran da ka ta fara cewa a ɗinka mata doguwar riga, zani bai ɗauruwa, to daga ranar za ka gane ka fara haƙuri. Mun gane wannan? Riƙe iyali ko sai wanda ya haƙuri kuma sai wanda yake da abin yi. Harkan aure harka ne na masu kuɗi. In ba ka da kuɗi ba abin da ya haɗa ka da mace, abin da annabi ya ce ka yi ne. Duk wanda bai da kuɗi bai halatta ne ‘yan mutane ba. Kun banda ma ƙasan Hausa da mata farashin su ya faɗi ƙasan was, ba inda ake ba wanda bai da sana'a bai da kokobo mace. Wallahi azumi za a sa mashi barnamij a masallaci zai zo na jan liman, in yi litini zai cikin, in yi Alhamis zai cikin. Aka auna shi aka cewa shi jarraba nashi ta wuce, a ƙara mai 13, 14, 15, aga biyar kenan. A duk wata bayan ya yi 8 ga 5, a gama sha nawa kenan? 13. In an ga abin na duk sanda za ka yi aure kada ka yadda ka auri mace mummuna. Ka auri mai kyakkyawa, mai addini, mai ɗabi'a, gidan mutunci. Duk yadda take da ɗabi'a, take da ilimi, take da kaza, gidan mutunci ba ta da kyau, za ka aure ta.
A kai su ƙauyensu. Malam, bari ka ji matsalar da ke faruwa. In ka je ka auro mummuna, sai aka yi rashin sa'a sai ta biyo uwarta, za a baka da kwantan yarinya gida. Amma sai aka yi sa'a da ka tashi haihuwa sai ta biyo uwan. Malam, za ta shiga da wuri ta shiga ba?
Za ta shiga.
Eh?
Za ta shiga.
To dan menene za mu zo muna wahalar da kanmu a banza a wofi? Kun ga wannan aqidan nawa, wallahi ba zan canza ba fa. Wani goro can mai abin da yake so. To yanzu in haka abin da nake son ku gane, duk kyawawan su ake kwashewa. Na? Masu kuɗi suke kwashewa. Cajin ya gane ne?
A'a. Ci gaba.
Kun gano wannan? Wancan me yasa ba yi?
Yana yi.
Kun gano wannan? Sa shi direct charge, ka sa caji mana. Bai yayi. Jama'a, kuna fahimta? Duk wasu 'ya'ya masu kyau su ake kwashewa. Na? In wani ya ce ka je ka auri wata mummuna, dan Allah ka tambaye shi tarihi Annabi Ibrahim. Lokacin da suka zo ɗin nan, sarkin nan aka ba shi labarin matan Annabi Ibrahim, labarin me aka ba shi? Mu ne ko kyau? Ashe annaba ba su auren munana. Ka je ka ji tarihin Khadija da Aisha da sauran matan manzon Allah kaf, annabi ya auri mummuna ne? Amma duk wacce a ganta mummuna mara lissafi, sai a ce ta waye? Ta malamai ne. Ga su, ga su ani wanda ne. Allah ka tsare ni. Ina ba nan mun gano wannan da kyau. Ai kai tun daga jin sunana ka san abin da zai faru. Tun ina ƙarami ni ban yarda da ustazanci irin naku ba. Yasa idan aka ce awar, sai a ce me? Da kuɗi na neman kuɗi nake yi. Ruwana wallahi al'azim, aure na na fari a duniya, riba na ne da na samu na kasuwanci na a shago na tsakanin magariba da isha'i.
Ba ma yi maka
Ina aure da kaina. Ba taɓa ma aure ne, ba wanda ya taɓa ma aure duk duniya. Malam, ni tun da na tashi ina neman kuɗi. Kaga kan nan ba tallan da bai ba a duniyar nan. A arewacin Najeriya wata jiha ce kullum ake cika baki cewa masu kuɗi sun fi yawa a can? Ba Kano ba? To kullum auren maula ake musu. Ba ku jin labari ana auren zaurawa? In ba talauci yawa ba, ya za a maka aure kyauta? Yanzu ba abun kunya ba ne ka taso a ce ai uwarka cikin auren sadaka aka yi ta? In sa da kuɗin sa haka zai faru? Ka taɓa jin 'ya'yan masu kuɗin na an musu haka? Kuma yanzu masu kuɗi ba sun koma suna aurar da 'ya'yansu isu isu ba ne? Yanzu auren da aka yi kwanan nan na manyan masu kuɗin arewa da aka yi, ɗan gidan Mangal, ɗan gidan wa? Duk yanda kake ɗan talaka kana ka sa akwai lokacin da mata za ga 'yan mata a unguwa a nan geto sun biyo suna yawo a gari, ƙura na buɗe su. Wasu suna cewa in Allah ya masa sa'a ɗan mai kuɗi ya gilmu. Kai ba mahaukaci bai, ya za ya ɗan Mangal ya zo nan hayin dogo? Mun gano wannan da kyau ko? Bayan da za a yi zo yanzu ɗan buwa zai zo nan? In ke ba mahaukaciya ba ne, ya za a iya ganki? Kuma su ba suna haɗa aure na tsakaninsu ba. Allah ya sa Abuja su rayu, a Lagos su rayu, a Ingila su rayu, su aure tsakaninsu. Mu kuma nan mu miƙe mu nemi kuɗi yadda ya kamata mu je mu aure irin matan da muke so. Kuma abu mafi sauƙi a wajenmu shine mu je mu noma. Dan me ba za ka iya gadin wata 4 ka girbe masaranka da farin wake da za ka sa ba? Idan ka samu naira miliyan 5 a buhu 100 da Allah ya masa albarka, ka samu miliyan 5 a wata 4, kaga kowane wata ɗaya albashinka ya wuce nawa? 1,200,000. Malam, idan mutum ya samu aiki a jami'an ku,
Masu jami'a.
To duk ɗaya da graduate fresh wanda ya fito daga jami'a za ka ba shi aiki. Miliyan nawa ake ba shi a wata? Dubu da yan kai, 200,000 yan kai. Sai dai siyo buhun shinkafa. Wurin ya yi mi. Waɗannan abubuwan ku yi kanku faɗa jama'a. Wala ku yi kanku faɗa. Wannan abun ko mai maganin shi. Wannan gani-gani da ake mana ko wallahi za a daina. Ko zuwa kai za ka ga wani babban mutum cikin 'yan siyasa in ya san da kuɗinka da wuri zai ganka. Haka ne? In kuka aika ya zo zai zo ko ba zai zo ba? Duk abin da kuke nema za ku yi masu suna kuna son su yi maku ba za su yi ba?
Kowane ɗan aljanna yana da mata biyu ne. Ithnatani yara maku, kowane ɗan aljanna yana da mata nawa? Biyu. A ba sabai ba ne dama. To saura wata ta ce to ka gani ko aljanna ma mata biyu ne amma kai kayi huɗu. Kaza suna iya. Shine mafi ana abin da ake maka nufi a aljanna akalla mafi ƙarancin macen da za a baka shine mace huɗu, daga huɗu zuwa sama ne. Ma'ana yana nuna maka cewa akwai wanda mata biyu za a bashi aljanna, akwai wanda yana da sama da haka, tunda akwai mai 70 ma. Su ne wa? Su waye masu 70? Shahidai kenan. Suna da mata 70. Shi shahidi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jininsa ba zai diga a ƙasa ba a sadda aka zubar da jininsa a fagar daga. Allah sai ce na aura maka mata 70 a aljanna. Na ga jini ya sake daga Allah ce na yafe mata zunubanka. Jinin yana sake daga Allah ya ce na baka ceton mutane 70 a cikin ahalanka. Darajar shahada kenan. Amma in ba mutuwar shahada kai ba za ka samu mata 70 ba. Kun gane? Daga biyu ne zuwa sama. To saboda haka kaga a nan wajen su mata biyun idan an baka zaka ce ya gamsar da kai, saboda ita aljanna la yabghuna anha hiwala. Duk abin da aka baka zaka jiya maka. Duk yadda ka kai ga maitan mata a matsayinka na dan aljanna aka baka matan aljanna biyu sun wadace ka. Saboda su ba bakin ciki. Dama abin da yasa kuke neman ƙarin matan duk akwai bakin ciki da damuwa ne. Matan ne bata gama sauƙi hakkin ka ba, kana neman ka samu da zaka samu sauƙi sauƙi ka ji sanyi. Ko haka ba? Ko ba haka ba? Haka abin yake. To sai aljanna ba wannan. Da za ga wanda daga cikin dalilin da yasa yake so ya ƙara aure, to akwai dalilai wani kama haka. Wani dalilin baya samun cikakken kwanciyar hankali tsakanin shi da matar shi da biyayya. Dalilin wannan sai ya nemo mai biyayya. Wani kuma a'a baya samun cikakken a bashi haƙƙin shi ta kwanciyar aure. Saboda ya ta kadaici yana ganin wulakanci da gobe sai ya zo zai da ce kai ni yau bana bukatan ka, kuma haka zai haƙura. To kaga yanzu wannan dole in bai ƙara aure ba mutuwa zai ya shiga masifa. To kaga su kuma na aljanna duk abin da ka sani kake buƙata Allah ya wadata su da za su wadata ka da shi. Saboda Allah ya musu wannan baiwa. So amma na duniya ba abin da mace ɗaya da duniya wanda za ta ce za ta iya gamsar da mijinta da shi. Zaka wannan ɗabi'a tunda Allah ya riga ya faɗa ya ce wa in kai wato ainihin fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah ya riga ya sani yasa ya faɗa haka. Ya sani a cikin kaso 100 na mata kashi 90 ba za su iya gamsar da mazajen sa zamantakewa ba ne, sai yasa ya ce ku yi mata bibbiyu, uku uku, huɗu. Ita ce hikimar. Sannan da dama mata za ga suna cewa to ai meye na rasa? Ni idan mijina ya je ma ya karo aure ma ni kamar ya nuna cewa kamar baya so na ne. A'a, wani ma sai ya karo zai fara son ki. Saboda wannan kasantuwan ki ke kaɗan ma zai ji ya gundura da ke. Amma idan ya zamanto cewa yana da matan da yawa dole zai dinga jin shauƙin ki. Yau idan baya gidanki kwana biyu, idan ya je kwana biyu ba kwa tare, san da ya dawo zai fara jin wa shauƙin ki. Dole akwai abubuwan da za ga kana wacce tana da shi wannan ba ta da shi duka. Wannan ita ce hikimar, ba wani abu ba ne. Da haka mata da yawa suna zaton cewa idan mijinsu zai karo aure kamar baya son su ne, kamar ya gaji da su ne, ba haka ba ne. Ko da yake galibi yana faruwa ne in ka jima baka auro ba din. Idan ka shekara 15 baka ƙara aure ba, to matarka duk ran da ka tashi to ka sani za ta da yaƙin duniya ta uku. Gani kawai take yanzu kawai ka riga. Shi yasa na faɗa wa mata wata na ce duk macen da ta san Ta bari ta kai shekara 10 zuwa 15 aka ce za a yi mata kishiya, ta kaɗe. A wai me kace malam? Nace da gaske nake, kin kaɗe. Saboda a wannan lokacin da za a auro miki wata da ta shekara ke kin shekara 15 da mijinki ko sama da haka, sanda zai je ƙaro wata ko to akwai abubuwan da take da shi na qualities da yawa da ke baki da shi, kuma dole za ta miki fariya da wannan. Amma idan shekaran ki 3 a gidan miji, 4, 5, idan aka auro wata, ba wani abin da za ta nuna miki, abu kaɗan kawai za ta nuna miki, da mata haihu kun zama ɗaya. Amma in kika yarda kika 15 zuwa 10, 15 ba ƙara miki kishiya ba, kin kaɗe. Dan daren da aka kawo miki wata, wala jiya miki baya za a yi, dan yanzu wancan tana da abubuwan da yawa da baki da shi. Ko kun gane karatun? Haka na gaya musu, nace sannan kuma ƙaro miki auren daga ciki akwai rahama a cikinsa, dan daga ciki akwai mata da yawa sai an musu kishiyan ake fara son su ba. Dan a nan ne zai zama. Amma kullum kina manne da mijinki, safe, rana, kullum ke kaɗai yake gani, ko ƴar gwal ce ya kamata ya ji ya kingin shi. Yanzu ko shinkafa ka tasa a gaba malam kana ci kullum kullum, duk daɗinta. Ya kake ji? Ka tasa abinci ɗaya kana ci ba sai ya ginshe ka ba. Amma yau idan akwai shinkafa, yau akwai taliya, gobe akwai tuwon shinkafa, gobe akwai semo, gobe akwai jibi akwai sakara, ai zaka ji sanda zaka zagayo cin shinkafa zaka ji kana sha'awar ta ko? Na ce to kuma haka mata kuke. Sanda yake da mace uku, to yayi kwana 2 a gidan wance, yayi kwana 2, kin ga an samu tazaran kwana nawa kafin a dawo kanki? Wajen kwana 4. Sanda zai dawo kanki zai ji cewa alhamdulillah ya dan samu, yana yanzu kuma yana buƙatar ki kafin ya koma. To wannan akwai wani hikima da Allah ya sa a cikin wannan, da yawa mata ba sa ganewa. Shi yasa za ga mai mata galibi za ga masu zama a majalisa suna ta hira ana ta masu mata ɗaya ne, saboda ka gane ya riga ya gaji da ita, saboda ya riga ya gaji da ita. Duk masu zama a majalisa daga gauraye sai masu mata ɗaya. Amma minus me, ka cire na ciki, ka gane karatun. Eh, ko ba haka ba? Saboda ka gane ya ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 12 ko kuma ƙarfe 1, to ya gaji da ita. Ta amma idan yana da wata matan fa, yana can yana can yana can, ya ga lokacin zama a majalisa, kowace tana kula da shi yadda ya kamata, kowace tana buƙatar sa. To wasu ba sa gane wannan fikihu. To shi yasa ko a aljanna ma Allah da ya tashi saboda ya samar wa maza kwanciyar hankali, sai ya samar musu da mata mafi akalla matar da za a baka mata biyu ne. Mu Allah ka ba mu 70 ya hayya qayyum. Ka san wasu arnawa suna cewa wai kai musulmai mayin mata ne, wai a aljanna mata 70 za a ba su? To musulmai masu aljanna, na ce ƙwarai. Shi ba a nan duniya an ka bincika matan da ya mu'amala da su sun fi 100, ko kuwa? Kuma ba da aure ba. Gobe wai dan 70 da ce da aure ne ko? Ka ba shi ya ce a wai musulmai masu aljanna masu mata da giya aljanna, wai mashayin giya ne yake ce. Kai Allah ya kyauta wala. Ba Najeriya bai da ake wani hauka. Ka kalle arde ya kalle ka wai ce wai kalli musulmi ya ce wai bayan mata. Kai akwai fasiki dan iska irin arne wanda yake bin mata sama da 100. Kowace girlfriend ɗinsa ne. Amma musulmi fa in kaga yayi ta'ammuli da macewa galibi aure ne. Shi yasa ai muke yawan auren huɗu saboda ba za mu yi zina ba. Kai kuma da ka tsaya ɗayan to saboda kana zina ne. Kaji wani ya ce ai ni kai mata ɗaya ta ishe ni, kai malam faɗi gaskiya, anya baka zagayawa. Ko kuwa in dai kana da lafiya, cikakken lafiya, namiji ne kai, in ba dai kawai haka Allah ya halicce ka ba, tunda akwai wanda haka Allah ya halicce wasu su ba su da buƙatar mata sosai. Amma in dai cikakken lafiyayyen mutum ne kai, namiji ne mai lafiya, mace ɗaya ta maka kaɗan, a shiga ta malam na gaya ma gaskiya. Mace ɗaya ta maka kaɗan, kai dai kawai ka ce talauci ya hana ka ko kuma tsoron matarka. Ko ba kaɗan ko ba haka ba. In kuma ka biye mata ka ce da kishi ta ce maka wai da kishi cikin gida goma ta waje, ta baka lasisin ka yi zina, to shikenan kawo kanka, ma'ana ta baka lasisin ka je wuta, kai kuma ka yadda. Kuma akwai wanda ce wallahi da ka auro min ka kawo min gwamma ka je kana zina. Eh ta kuma wawu ya ce sanda za a je a kama shi yana fasikanci da wata ko matan wani, ya zuba mata mutunci da na yayanta, gwamma ya auro din mutuncin nashi ya tsaru da na yayansa. Wasu abin da ba sa gane kenan. Amma akwai yau matan da suke buɗe baki su ce wai da kishiyan cikin gida gwamma ta waje, saboda ɗabagen bakin kishi.
To yanzu ke daidai ne yanzu na aka mijinki yana fasikanci da wata, can ya je ya nemi wata wani, can kaza an biyo shi ana dukansa, ƴaƴansa gaba ɗaya a gari ana ta zagin su saboda abin da ya yi. Ai gwamma kawai in kin san yana alaƙa da wata, ce kai malam ka aure ta kawai mu zauna lafiya, ka rufa mana asiri. Amma wata saboda baƙin jahilci da baƙin kishi, wai da kishi ya cikin gida, wai gwamma ta waje. Wannan jahilci ne. Allah ya kiyaye. To shi yasa wannan matan ya ce yura makhu saqihima min wara'il lahmi. Kana kallon ƙasusuwan tsabagen kyau, kana kallon ratsin ƙasusuwan ƙaurinsu a cikin namansu, saboda kyan wani ana sifanta maka kyan matan aljanna ne. Wa ma fil jannati a'azab, a cikin aljanna ba gauraye. To kun ji gauraye, manzo Allah ya ce a aljanna ba gauraye. Allahu akbar.
Ko bai taɓa yin aure a duniya ba.
Oho, wallahi ga abin da ne. Bazala ya ce wa ba fil jannati a'zabu, a aljanna ba gauraye. To kakka sake mu ka mutu gauro mana. To ba sani bai da za kai kanka mutu gauro oho. Ko kuna buƙatar ƙara jawabi ne?
That means dai illa ne dai mutum.
To kaga shi ba za Allah kaga bai goyi bayan gauraye ba. Malam Kabiru na man tukura wannan karatun su ne, da Allah ka kai mai karatun da ya saurara da kyau. Wannan karatun da su. A aljanna bawa ba gauro. Ka san wani abu? Duk mutumin da ya yarda ya mutu bai aure ba, a kaso 70 na jin daɗin duniya, a kaso 100 na jin daɗin duniya, kaso 70 ya tafi. Ma'ana kai baka ji daɗin komai a duniya ba. Allah ya ji kanka kawai, amma kai baka ji daɗin komai a duniya ba. In kuma ai rashin sa'a baka bi Allah ba a lahira, kuma kaga kuma ka rasa. Yasa duk tsiya kar ka yadda, duk yadda zaka buga malam ka nemi sana'a, ka nemi kuɗi, kai aure. Domin daga cikin jin daɗin rayuwar duniya akwai aure a cikinsa. In ka cire aure, duk abin da ka gani yana ɗaukan kashi 10 ne cikin 100 ma kawai, barka jin gaya maka. Kashi 90 ne yana cikin aure ne. Manzo Allah ne da kansa yake cewa duk mutumin da Allah ya azurta shi da mace ta gari mai addini, to Allah ya bashi rabin addininsa, ya cika rabin ya shiga aljanna. Ya cika rabin ya shiga aljanna. Haka ba dalilin da zai sa mutum ya kai shekara 30 bai aure ba. Wannan abin takaici ne. Ba dalilin da za a ce mutum ya wuce, wai ka ga wani ma har 35 har ya wuce haka ba wai bai aure ba. To kai me kake jira? Kai yanzu duk bala'in da ake a duniyar nan haka kai wannan lokacin, to me kake zama kake, me kake yi? Ka taso kannan kannan ka su yi aure su haihu, kana nan kana jira wai sai ka yi kuɗi. To wa ya gaya maka kuɗi yana gauranta? Kuɗi yana aure. Arziki yana cikin aure ne, barka jin gaya ma. Sai dai mafi abin da ake so shine ka sa tsoron Allah a sanda za ka yi, kuma ka nemi nagartacciyar mace, kuma ka kiyaye dokan Allah, arziki zai biyo baya. Yasa ka je ka duba duk arzikin duniya na masu tabbatar ta masu aure ne. Idan har goranta na sa a yi arziki, da yanzu kun fi mu arziki. Wallahi yanzu kun fi mu arziki. Amma ba abin da yake cikin gauranta sai tsiya da talauci. Haka ko mutum yana samun kuɗi sai kan baya samu, kuma gauro ne bai aure ba. Amma yana aure sai ka ga ya samu wata natsuwa, ya samu wani kwanciyar hankali. Shi yasa ake cewa in ƴaƴanku suka kai manzal aure, ku aurar da su. In kana da kuɗi ka aurar da ɗanka, ka bashi jari ya riƙe matarsa.
Ya samu da kuna aiki da mutum shi bai da mata, kai kana da mata sai ka ga ya kashe kuɗin shi ya zo yana tambayar ka kai ne.
Eh, ya kashe kuɗin ka yana auren naka. Ka gani nawa aka yi mato? To kaga ashe al'amarin da bambanci ko ba kaman Kabiru haka abin yake. Shi ne ke kiran matasa ku yi aure ga 'yan matan nan tun kafin su zama 'yan iska, tun kafin su balaga su balallage su lalace, ku aure su. Domin mace ne za ka ga nagartacciya, mutum ya kirki, ustaziya, kamammiya, amma wallahi in ta ɗau lokaci ba ta aure ba sai ta fara lalacewa. Shikenan sai ta fara bin hanyar shida. Sharrin rashin aure kenan. Amma a sadda take nan matakin da ta fara tasawan, aka samu wani aure ta kuma iyayen ba su sa dogon buri ba, shikenan an rufe asiri. Amma sai ka zo ka ga 'yan mata nan ga samari nan, to zaman ma ake oho, ita ga ta nan bata aure, shi ma bai aure ba, sai dai a ta yaudaran juna. Wani ma ga sana'ar ga komai sai ce a ba yanzu ba.
Saboda wai kallo yake, wai aure talauci yake jawo. Ya gaya maka inda talauci yake jawo da babanka bai iya ciyar da kai ba. Shine karatun kawai. Da babanka bai iya ciyar da kai ba, amma shi ya ciyar da kai ka taso. Kuma da za ka tashi ka ga baban naka, za ga ba wata sana'a kirki gare shi ba, amma haka ya ciyar da kai. Kaga kenan Allah ne ya ciyar da kai, Allah ne ya rufe asirin kenan. Haka in wannan lissafin za ka yi, to kaga bai kamata ka rayu ba. To amma da yawan su shedan ya musu huɗuba ƙarya, ya musu huɗuba ƙarya. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Shedan ne yake muku alƙawarin talauci, sannan yake umurtan ku da alfasha. Alƙawarin talauci yana gaya maka idan kai aure zaka talauci, idan kai aure responsibility za su yawa. Ya gaya maka Allah shi yake bayarwa. Eh, wa ankihul ayama was-salihin min ima'ikum. Allah ya ce ku auri gwagware cikin mataye wanda ba su da maza daga cikin bayi na gari. Allah ya ce idan kun kasance cikin talauci sadda kuka yi auren, Allah ya ce ni na ɗau alƙawarin zan azurta ku. Wannan alƙawari ne daga wajen Allah, ka yadda kawai da Allah. So wanda yanzu ya je aure na shekara 30 da 40, ya yi makara. Shekara 40 ka yi aure? To yanzu kai yanzu tsakanin kai da ɗan naka wa zai tashi wani? Saboda a sanda za ka je tsufan ɗanka bai gama kawo ƙarfi ba. Amma idan kai aure da wuri, kana da ƙarfin ka, ɗanka na da ƙarfin shi. Shine fa'idar ta kuma. To wani yana ganin wai birgewa ne, jin daɗi ne kai shekara 30 bai aure. Wallahi wannan asara ce, asara ce. Wanda kaga farfara ya fara fito mishi, abin tausayi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa ku gane. Wannan yana daga ciki. Sai ce wa zada fi riwayatin la yabuluna wala yataghawwatuna. In aljanna, in sun shiga aljanna ba sa fitsari, in ji manzo Allah. Sannan dan aljanna baya ba bayi aljanna ma ba ma bayi. To kai shiga bayi kai me? Aljanna ba bayi. Duk abin da ka ci ya bi jikinka ne kawai, babu wata magana ka ji kai bayan gida. A duniya ne ake bayan gida, duk ba su yi maka illa. Ba haka ba? To amma a lahira duk mutumin da ya shiga aljanna, annabi ya ce ba shi ba fitsari, sannan ba shi ba bayan gida. Allahu akbar. Wala yatamakhatuna. A aljanna ba za ka ga wani yayi kaki ya zubar ba, ba a kaki a aljanna. Ba ma za ka ji kakin ba bare ya fito. Kai iya za ku ce mu lokaci yayi. Wala yanfulu wala yatfuluna. Ba tofi ka je kana zubar da miyo, ba yi. Amshatuhum adh-dhahab wa rahshuhum almisk. Zaka samu abubuwan da suke taje kanshi zahab ne, zinare ne. Zaka ji kamshin da ke fita a jikin aljanna miski ne. Wa majamiruhum al-lu'lu wa azwajuhum al-hur al-ain. Matan su ga sunan hurul ain ne. Akhlaquhum ala khalqi rajulin wahidin. Ɗan aljanna halin su ɗaya ne. Amma kaga yanzu a duniya kowa halin shi daban-daban, amma ɗan aljanna halin su ɗaya ne, halin mutanen kirki ne kawai, ba na banza. Ala surata abihim Adam. Kowane ɗan aljanna yana kan suran annabi Adam ne. 60 zira'an fi sama. Girman halittan ka shine girman halittan annabi Adam. Annabi Adam girman halittansa shine zira'i 60. To kowane ɗan aljanna ba zai shiga aljanna ba sai an mai da shi ya zama zira'i nawa? 60. Ya zira'i 60? Na ce zira'i yana nufin daga nan ka ƙirga su 60. Kun gane? Dan zira'i 60, kaga nan zira'i nawa za mu irga? To kaga babban mutum za yi. Kai ka ɗauka haka za ka ga aljanna, to me za ka ci aljanna? Eh, a haka? Ai wala za a bai da kai gigibe bai ta yadda cikakken mutum za a mai da kai yadda za ka cika more. Yawa. To ko kaga ko a aljanna ma ba gajeru, ba ƙananan mutane. A aljanna manyan mutane ne. Su kuma ƴan wuta gabza gabza za a don wuta ta ji daɗin cin su. To kaga su kuma ga nasu. Allah.